Da ɗan wasa De Ligt da Lisandro Martinez sun dawo cikin tawagar Manchester United. Hakan na nufin za mu iya shiga sabuwar kaka ba tare da wani ƙalubale ko kuma kace nace dangane da samun wani ciwo ba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A gabar da ya kasance 'yan wasan da ke da muhimmanci masu nuna tasiri a filin wasa na Old Trafford za su dawo cikin rukuni. A gasar cin kofin duniya, idan kowa zai iya tuna, Lisandro Martinez ya samu ciwo, wasu suka yi tunanin ina makomarsa a sabuwar kaka idan an dawo za a fara gasar cin kofin Premier, amma kuma gasar zakarin nahiyar Turan da za mu sake ganin Manchester United. De Ligt ɗin da ya kasance ya shafe dogon zango yana fama da ciwo, a wannan lokacin cikin karsashi da kuma ƙwarin gwiwa cewa ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick zai nuna tasirinsa. Sannan kuma ga ɗan wasa Marcus Rashford ɗin da ya kasance shi kansa kocin ya maganta a kansa kan cewar na san ɗan wasan tun da daɗewa. Irin gudunmuwar da zai iya badawa, tasirinsa da kuma falsafar da ke tattare da salon taka ledar ɗan wasa Rashford. Fatanmu shine ya kasance ya dawo cikin karsashi kuma ya bada gudunmawa ta musamman cikin wannan tawagar, zai kasance abin fahari ne ga kowa. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Rashford bai so ya amince da tayin da ya samu daga mabambantan league league irin na yankin Larabawa, daga can Qatar, har ma da mutanen da suka fito daga yankin Turawa irin MLS ɗin nan kenan, da kuma wani yanki na CONCACAF. Burinsa shine kawai ya taka leda a yankin Turai. A yankin Turan ma yana buƙatar ya kasance tare da manyan ƙungiyoyi. To don haka mafita a yanzu ita ce kawai ci gaba da zama a Manchester United. Haka zalika Manchester United suka yi duba da domin gudun kada a kashe kuɗaɗe masu yawa, kamar yadda mamallakin kaso 25 Sir Jim Ratcliffe ya bayyana, yanzu Manchester United ba ta gaggawa wajen kashe kuɗaɗe ba, ya kasance ta yi asarar da ta yi a shekarun da suka gabata. Tun bayan tafiyar Alex Ferguson an kawo mabambantan masu horaswa, an fito da kuɗaɗe mabambanta domin ya kasance an samar da daidaito a Manchester United, amma hakan bai kasance an samu daidaiton da ake buƙata ba na consistency dawa cikin manya-manyan ƙungiyoyin yankin Turai. To zai kasance yanzu ba za a yi gaggawa ba, babu wani rushing da za a wajen kashe kuɗaɗe. Hakan zai kasance ya bada kyakkyawar damar da idan aka ba ɗan wasa Marcus Rashford damar zama ci gaba da bada gudunmawa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Larabawa suke cewa a shafatan wasu kai, amma anan idan muka ɗauko Rashford ya samu damar ci gaba da nuna karsashinsa da kuma dawo da ƙwarin gwiwarsa. Abu na biyu, Manchester United ta yi saving kuɗaɗe wajen nemo wani ɗan wasan da zai kasance an sa a wannan gurbin, kasancewar ɗan wasa Rashford zai ƙara yawan 'yan gaba a ƙungiyar, sannan kuma zai taimaka wa kariyarsa. Ko da ya kasance zai bar Manchester United nan gaba, ƙungiyar za ta iya sai da shi da daraja kuma ya kasance bai wulaƙanta a kasuwar saye da sayarwa ba. Wannan zai zama abin duba idan ya kasance an dawo sabuwar kaka, makomar Manchester United. Kafin nan ku tuna akwai wasan da za a fafata. Wasan sada zumunci da za a fafata a can Ireland tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafar Ruben Amorim, AC Milan kenan, da kuma Michael Carrick, Manchester United. Zai kasance abin duba a gabar da ya kasance su kansu 'yan wasan Manchester United suna so a nuna tasiri da kuma wata falsafar da ta zama abin duba domin nuna ingancin da zai kasance gabanin sabuwar kaka. Manchester United ta buga tamburan cewa a pre-season mun kasance wanda suka yi back to back na kofi. Kofuna guda biyu a wasannin share fage, nasarorin da suka zama abin kallo, nasara kaso 90 cikin 100 gabanin sabuwar kakar da zai kasance za a ga Manchester United a UEFA Champions League. Amma ya kuke ganin tsarin jadawalin shirin bayan Manchester United zai kasance bayan dawowar De Ligt, Lisandro Martinez, jagora Maguire? Sannan ku tuna cewa akwai mabambantan 'yan wasan da zai kasance sun nuna tasirinsu a wannan lokacin, irin su Diogo Dalot. Patrick Dorgu baya cikin lissafin 'yan baya yanzu, amma akwai tabbacin cewa za a buɗe ƙofa da kuma kyakkyawar dama ga ɗan wasa Luke Shaw. Mu haɗe a comment section.